Shekara ta 1443 Hijiriya, wanda ya dace da 3 ga watan 10 shekara ta 2021 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na Sahih Bukhari a cikin wannan littafi mai albarka a wannan lokaci mai albarka, wanda yau insha Allah ta'ala za mu tashi faɗin Allah ta'ala: ya alladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، محمد صلى الله عليه وآله وسلم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عبد الرحمن بن عبد الله بن كعب بن مالك عن عبد الله بن كعب بن مالك، وكان قائد كعب بن مالك، قال: سمعت كعب بن مالك يحدث حين تكلف عن قصة تبوك: فوالله ما أعلم أحدا أبلاه الله في صدق الحديث أحسن مما أبلاني، ما تأمدت منذ ذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إلى يوم هذا كذبا. وأنزل الله عز وجل على رسوله صلى الله عليه وآله وسلم: لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار، إلى قوله: وكونوا مع الصادقين.
Wannan babin Imam Bukhari ya buɗe shi da faɗin Allah ta'ala: ya kwanda ku imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. Wannan aya tana kwadaitar da mu zama da mutanen kirki, mu'amala da mutanen kirki, musamman waɗanda suke masu gaskiya. Ya ayyuhal ladina amanu taqullah. Za mu fassara ta fassara guda biyu. Ko dai ayat tana nufin masu imani, ya ku waɗanda kuka yi imani wanda niyoyinku suka gaskata, sannan zukatanku suka tabbata, sannan kuka fita zuwa yaƙi da ikhlasi, ku ji tsoron Allah, ku daɗa zamantowa tare da masu gaskiya. Ku ji tsoron Allah, ku zamanto tare da masu gaskiya. Ko kuma ana nufin munafukai, ya ku wanda kuka yi imani a fili, ya ayyuhal ladina amanu alaniyatan, ya ku wanda kuka yi imanin baka, imanin fili, to ku dai ji tsoron Allah, ku zama tare da waɗanda suka yi gaskiya, suka kyautata niyyarsu. Zai iya yiwa Allah yana magana ne da duka gaba ɗaya ko kuma wancan ɓangaren, saboda munafukai sun yi abin da suka yi a wannan yaƙi na Tabuka na ƙin fita yaƙi da kuma faɗin uzurori na ƙarya wanda Allah kuma ya tona asirinsu. Su aya tana nuna mana muhimmancin gaskiya da mu'amala da gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: la yazalu rajulu yasduqu wa yata'ahadu sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqan. Mutum bai zai gushe ba yana yin gaskiya kuma ya saba da aikata aikin gaskiya hatta sai an rubuta shi a wajen Allah mai gaskiya ne. Kawo yannan kai. Kenan yana da kyau mu zama muna da mu'amala ta gaskiya kuma da masu gaskiya ɗin. In ka zama kana tare da maƙaryaci, afwan, idan ka zama kana tare da maƙaryaci, to ba yanda za a yi face sai ya maka tasiri akan wannan ƙaryar. Duk yanda za a yi, in Allah ya sa da sai ya maka tasiri akan wannan ƙarya. So shi yasa kawai idan ka fahimci mutum ba mai gaskiya ba ne, kawai ka yanke alaƙa da shi, wallahi zai ɓata ka. Kuma koyaya a matsayinka na ɗan adam sai ka tasirantu da shi koyaya. Ya kawo mana hadisin Yahya ibn Bukair daga Allais, daga Uqail, daga Ibn Shihab, daga Abdurrahman ibn Abdullahi ibn Ka'ab ibn Malik, daga Abdullahi ibn Ka'ab ibn Malik din, Wannan ɗan gidan Ka'ab dan Malik ne, kuma wa kana qa'ida Ka'ab bin Malik shine jagora, wato mai riƙe wa makafo sanda kenan. Dan shi Ka'ab bin Malik din makaho ne, ya makance. Yace na ji babana Ka'ab dan Malik yana ba da labari, yuhaddisu hina takhallafa an qissati Tabuk, lokacin da wato bai je yaƙi ba, yana ba mu labarin ƙissar wato Tabuk, yana ba da labarin irin yadda ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama labarin gaskiya akan sha'aninsa, bai gaya masa wani uzuri na ƙarya ba. Ya ce fa wallahi ma a'lamu ahadan ablahu Allah, wallahi ban san wani mutum guda ɗaya da Allah ya jarrabe shi ba a fi sidqil hadith. Ka iya fassara ablahullah Allah ya jarrabe shi, ka iya fassara ablahullah an amallahu alaihi, Allah ya yi masa ni'ima da faɗan gaskiya irin ni ba. Ahsana mimma ablani, irin yadda Allah Ubangiji ya jarrabe ni da wato wajen da na faɗi gaskiya na faɗa cikin masifa. Kun san bayan ya faɗi gaskiyar ne ya gamu da ba ni sunan shi, ya gamu da ibtila, ya gamu da jarrabawa, aka ɗauke masa wuta, aka daina kula shi. Kamar yadda muka yi bayani, wannan baya nuna cewa mutum ya ƙaurace gaskiya yayin da aka buƙace ta a tattare shi, dan nasara tana ga wanda Allah Ubangiji ya ba shi gaskiya a cikin lamarinsa. Ya ce mata ammatu munzu zakartu zalika lirsulan sallallahu alaihi wasallam, tun lokacin da na gaya wa manzon Allah wannan magana ta gaskiya, wallahi ban taɓa yin ƙarya da gangan ba, ila yaumi hada, har zuwa wannan rana tawa. Da haka Allah ya saukar da laqad taballahu ala nabi wal muhajirin har zuwa ƙarshe, har zuwa faɗansa wa kunu ma'as sadiqin, ya kwanda ke imani ku zamanto masu wato gaskiya, kuma ku kasance tare da masu mu'amala da gaskiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mutane gaskiya ne, ba wai karantar da su ƙarya ba. Kuma rayuwa a cike take da jarrabawa kala-kala da za a jarrabe ka ɗin kai ƙaryar, amma ka yi ƙoƙari ka rinƙa ragewa. In dai mutum ya zama mai ƙarya, to wallahi malam yana da wahalan sha'ani. Ko yaro ne Allah ya jarrabe ka ɗanka maƙaryaci, to zai baka wahala sosai, zai ta yanka maka tsiya kuma ya maka ƙarya bayan da za ka yi da shi. Kuma sifa ce ta munafikin mutum. In dai kaga mutum yana da yawan yin ƙarya, to kawai layi ya hau layin munafikai ne kawai, bai da daɗin sha'ani kwata-kwata. Zai je sa ka kai abin da ba shi ne ba. Allah kiyaye mu. To sai aya ta gaba mai Allah ce
باب قوله لقد جاءكم رسول من لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
laqad ja'akum Na'am.
قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرنا ابن سباق أن زيد بن ثابت الأنصاري رضي الله عنه وكان ممن يكتب الوحي قال أرسل إلى أبو بكر مقتل أهل اليمامة وإنه عمر، فقال أبو بكر إن عمر أتاني فقال إن القتل قد استحر يوم اليمامة بالناس، وإني أخشى أن يستحر القتل بالقراء في المواطن ويذهب كثير من القرآن إلا أن تجمعوه، وإني لأرى أن تجمع القرآن. قال أبو بكر قلت لعمر كيف أفعل شيئا لم يفعله رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم؟ قال عمر هو والله خير. لم يزل عمر يراجعني حتى شرح الله صدري ورأيت الذي رأى عمر. قال زيد بن ثابت وعمر عنده جالس لا يتكلم. فقال أبو بكر إنك رجل شاب عاقل ولا نتهمك، كنت تكتب رواية لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فتتبع القرآن فاجمعه، فوالله لو كلفني نقل جبل من الجبال ما كان أثقل علي مما أمرني به من جمع القرآن. قلت كيف تفعلان شيئا لم يفعله النبي صلى الله عليه وآله وسلم؟
قال أبو بكر: هو والله خير، هو والله خير. لم أزل أراجعه حتى شرح الله صدري للذي شرح الله له صدر أبي بكر وعمر، فقمت فتبعت القرآن أجمعه من الرقاع والأكتاف والأسد وصدور الرجال، حتى وجدت من سورة التوبة آيتين مع خزيمة الأنصاري لم أجدهما مع أحد غيرهما: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم، إلى آخرها. وكان السوق التي جمع فيها القرآن عند أبي بكر حتى توفاه الله، ثم عند عمر حتى توفاه الله، ثم عند حفصة بنت عمر. تابعه عثمان بن عمر والليث عن يونس عن ابن شهاب. قال الليث: حدثني عبد الرحمن بن خالد عن ابن شهاب قال: مع أبي خزيمة الأنصارية. وقال موسى عن إبراهيم قال: حدثنا ابن شهاب مع أبي خزيمة. تابعه يعقوب ابن إبراهيم عن أبيه عن أبو ثابت قال: حدثنا إبراهيم قال: مع خزيمة.
قال وقال أبو ثابت وكي عن أبي ثابت. نعم.
قال حدثنا إبراهيم وقال مع خزيمة أو أبي خزيمة.
طيب. آية تقبا، آية da Allah yake cewa haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku daga cikin ku, laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Ana nufin Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. In an ce min anfusikum, wato min jinsikum. Allah ya turo muku annabi daga cikin jinsin. Wannan sifa ne ta manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam, ma'ana min samimil arab, annabi daga cikin larabawa yake. A wata kira'ar min anfasikum aka karanta maimakon min anfusikum. Kira'ar Ibn Abbas, Abul Aliya, min anfasikum yake cewa. Ibn Muhaisin min anfasikum, Mahbub daga Abi Amr, Yaqub, duka min anfasikum. Kuma Nana Fatima tana karanta min anfusikum, min anfasikum, Aisha ma haka, duk bi fathil fa. To menene min anfasikum? Min ashrafikum. Mun turo muku annabi ko manzo daga cikin mutanen da suka fi ɗaukaka sharafa a cikin ku. Kina annabi maɗaukaki ne insha Allah. Azizun alaihi ma anittum, wato sabanku ism ko isyan ko taurarewarku ko girman kanku, to abu ne mai wato tsanani a gare shi. Shaqun alaihi shine azizun alaihi, shaqun alaihi azizun alaihi, shadidun alaihi azizun alaihi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kaddara soyayyar da yake muku, bai so ya ga kun kauce wa Allah. Sannan kuma duk abin da zai bata muku, zai bakanta muku, ku yi saban Allah ya jawo Allah ya muku azaba, wannan abu ne mai tsanani ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kenan kaga tunda shi kansa baya so ku saba, to bai kamata ku saba din ba. Harisun alaikum, annabi ne mai kwaɗayi a gare ku na ku shiga aljanna. Harisun alaikum an tadkhulul janna, yana muku kwaɗayin Allah ba ku gidan aljanna. Bil mu'minina ra'ufur rahim, shi manzon Allah dangane da mu'minai mutum ne wanda yake mai tausasawa, mai jin ƙai. Kalmar ra'uf daga ar-ra'fatu ne. Ar-ra'fa ana nufin ashaddur rahma, wato mai tsananin jin ƙai da rahama a gare ku. Mun gode wa Allah da ya bamu wannan annabi sallallahu alaihi wasallam da yake tausayin mu kuma yake jin ƙai mu.
صلى الله عليه وسلم.
Mala ya kawo hadisin Abu al-Yaman, shine Al-Hakam ibn Nafi' Daga Shu'aib shine Shu'aib ibn Abi Hamza, daga Zuhri shine Muhammad ibn Muslim az-Zuhri, yace akhbarani Ibn Sabbaq. Ibn Sabbaq shine Ubaid al-Madani as-Saqafi, al-kunyas Abu Sa'id. Zaid bin Sabit al-Ansari mutumin Madina ne, wa kana mimman yaktubu al-wahyi. Zaid ibn Thabit yana daga cikin sakatarori na Annabi sallallahu alaihi wasallam masu rubuta manzon Allah wahayi. Akwai ilimi, akwai karatu, akwai hannun alƙalamin rubutu. Zaidu ibn Thabit qala, Zaidu yake cewa wata rana arsala ilayya Abubakarin, a lokacin halifancin Sayyidina Abubakar ya aiko mu cewa an samu matsalar maktal ahlul yamama. Wannan zarf zaman ne, ayyam maktal ahlul yamama kenan, lokacin da aka kashe wato sahabbai a lokacin yamama. In an ce lokacin yamama, lokacin wannan maƙaryacin mutumin Musailamatul Kadhdhab. Kun san akwai wanda yayi da'awar annabta bayan manzo Allah ya bar duniya shekara ta 11 bayan annabi ya rasu, kawai sai Musailamatul Kadhdhab ya fito a Yamama ya ce ai shi ma annabi ne. Wannan dalilin yasa da yawa Larabawa suka ridda, mutanen ƙauye suka ta fita daga musulunci. To an je an yi yaƙi a yaƙe shi, don hukuncin duk wanda ya ce shi annabi ne to kisa ne kawai. Kowaye ya bayyana, ko yau ko gobe ko jibi ko gata ko yaushe, in dai a shari'ar musulunci ne, duk mutumin da ya fito ya ɗaga tuta ya ce shi annabi ne, shi yana da matsayin manzo Allah sallallahu alaihi, to kawo kansa ake yi ko a raye ko a mace. Yajuzu qatluhu kana damuhu hadran, a kashe shi kuma jininsa ya zama wulakantaccen jini, tozartaccen jini, ba shi da wata kima wajen Allah. Kujera ta annabi, matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, la yad'ihi ahadun, ba wani mutum guda ɗaya da zai da'awarsa, yayi da'awar wannan matsayi kuma ya kwana a duniya, matuƙar akwai shari'ar musulunci. Wannan kadai ya isa ya nuna mana matsayin wannan annabi sallallahu alaihi wasallama da darajar wannan annabi da kimar wannan annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma yau ba ma da'awar matsayinsa ba, zaginsa ake.
Inna lillahi.
Ka duba fa, ka yi da'awar cewa kai shi ne kana da matsayi irin nasa, ka ridda hukuncinka a kashe ka. To ina ga wanda zai fito ya kira shi ya zage shi,
Ko da ce ya tuba kuwa.
ya tsine masa albarka, a'udhu billahi, a'udhu billahi, ko ya aibanta shi, ko ya danganta shi da wani abin da bai kamata ba. To lokacin sai na Abubakar Siddiq ya tura an je a kai farmaki ga wannan mutumi da ya yi da'awar cewa shi annabi ne, kuma ya tabbatar. To yaƙi ne aka yi mala, an kashe sahabbai da yawa a wannan maktal ahli yamama. So daga yau idan kun ji an ce ahlul yamama, to shine kissar Musailamatul Kadhabi da jama'arsa. Kissar Musailamatul Kadhabi da jama'arsa da suka yi da'awar annabta kuma aka je aka tafka yaƙi da su. To gaskiya an kashe mana sahabbai da yawa kuma muka mahaddata alƙur'ani a wannan lokacin da yawa. Allah ya sauke.
Shi kowa ta ba da jininsa.
Ɗaya daga cikin illa da masifar 'yan bid'a kenan, wanda zai zo da bid'a addini ya sabbabar da yaƙi da fada a cikin mutane, a yi ta kashe mutane, a yi asarar rayukansu. Shi ne Sayyidina Abubakar ya ce da Zaid bin Sabit, tunda dama shi ne marubucin wahayi a lokacin annabi, ya ce faƙala li Abubakar, Inna Umar atani faqala innal qatla qad istaharra yawm al-yamamati bin nas. Umar mai zurfin tunani da ya tsaya ya karanta ya ga irin yadda aka kakkashe mutane a wannan wuri na Yamama, sai maza ya zo ya samu Sayyidina Abubakar a matsayinsa na halifa. Wannan yana nuna cewa idan mutum ya ga wani abu ba kyau zai iya zuwa ya samu shugaba ya ba shawara. Kuma wannan yana nuna dan mutum ya zama gwamna ko ya zama minista ko ya zama shugaban ƙasa ko ya zama ciyaman na local government ko ya zama sarki ko hakimi ko waye, ko mun matsayin mutum bai gagara a bashi shawara ba, bai gagara a bashi shawara ba. Ina fata ana fahimta. Don haka Sayyidina Umar ya je gurin Sayyidina Abubakar ya je ya bashi shawara. Da haka shugabanni ku rinka buɗe ƙofar da za a kawo muku shawara daga bakin talakawanku, daga bakin mabiyanku. Wannan yana da muhimmanci, ko mutum mulkinsa sai ya fi albarka, mulkinsa kuma sai ya fi kyau. Amma duk wanda yake yana ganin shi shugaba ne a wuri, kowane irin shugabanci ne kuwa, ya ga cewa shi ya isa, shi ya kai, shi ya nuna, shi ai mabiya ba za su gane aibunsa da wallansa ba, ba za a ba shawara ba, to zai yi ta ɓarna, zai yi ta ta'adi a cikin mutane. Allah ba mu ikon gyarawa, duk da abu ne mai wahala. Kana matsayin jagora shugaba, wani na ƙasa ya zo ya baka shawara ka ɗauka. To amma dai wannan imani ya zarta komai, sai sa mutum ya ɗauka. Haka Umar ya kawo shawara wajen Sayyidina Abubakar Siddiq, ya ce da shi haƙiƙa innal qatla qad istaharra. Kalmar qad istaharra tana nufin ishtadda. Kalmar qad istaharra tana nufin wato kasura. Haƙiƙa wato kisan mutane da aka mana a lokacin yaƙin Yamama yayi yawa, yayi tsanani ya khalifatar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kun san mutum nawa aka kashe? Sahabbai mutum 1,100. Ina jin ko kaji ne aka jera maka su mutum 1000, kaji 1000 a zube, ka tausaya musu. Amma wallahi saboda dalilin wannan mutum ɗaya,
Shi bai ba.
wannan mutum ɗaya da ya yi da'awar annabta, aka je ƙoƙarin kare martabar annabi, aka zubar da rayukan nan mutum 1,100. Wasu ma suka ce da 400 ne a wata riwayar, 1,400. Wannan yake nuna wa duniya su sani cewa musulmi fa a shirye suke su ba da rayukansu a kashe don kare martabar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daman tun can a tarihi an salwantar da rayuka don kare annabi. To musulmi fa suna sane da wannan tarihin. Da haka mahukunta kada su yi wasa da janibin annabi, da taɓa mutuncin annabi. Musulmi yana iya sacrifice na ransa gabaki ɗaya a kashe shi don a kare martaba da mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu nan don kare darajar manzon Allah da kimarsa, kuma baya duniya, ba wai shi ya tura ya ce aje ai ba, baya duniya. Saboda mu taɓa darajar annabi no going area ne, wuri ne da ba a shigansa kawai.
Gaskiya.
Ko me za a yi ma aje ai, amma banda zuwa gurin annabi, taɓa janibin annabi. Kuma dole ne musulmi ku ji wannan a ranku a duk inda kuke. Ku ji girman annabi, ku ji darajar annabi, kuma ku kare shi da duk abin da Allah ya hore muku. So kar a taɓa darajar manzon Allah, kar a taɓa kimarsa, kar a zage shi, kar a yi abin da za a yi na taɓa mutuncinsa. Lallai ku musulmi za su bayar da jininsu, kuma a shirye suke su ba da jininsu. Wannan mahukunta, shugabanni, jagorori yana da kyau su gane wannan karatu.
Da haka aka kashe waɗannan mutane mutum 1000, subhanallahi, da 400 ko da 100, mutum 70 daga cikinsu, 70 gaba ɗaya gangaren ne na Alƙur'ani. 70 sahabbai ne da suka karɓi Ƙur'ani daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam mushafahatan, daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baka da baka suka karɓi Alƙur'ani a wajensa, amma duk sun mutu.
Baka da baka.
Inna lillahi wa inna ilaihi Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kada mutuwar annabi.
Rasa mahaddacin Qur'ani ko guda ɗaya ne ai ba ƙaramar asara ba ne wallahi, ballantana mutum 1000 da wani abu. Dan haka Umar da ya ga wannan abun sai ce kai, sai mun sake tunani. To wannan shine ake so mutane ku zo masu yin tunani da lissafi, tunani mai nisa. Jama'a, an daina gajeren tunani yanzu, ka daina tunanin gobe jibi, tunani nesa za ka jefa ƙwaƙwalwarka. Da haka Umar cikin albarkar da Ubangiji ya masa ya ce wa inni akhsha an yastaharra alqatl bil qurra'i fil mawatin. Umar ya ce Abubakar, ina jin tsoron kada an yastaharra, ai an yaksura, kada kisa yayyawa, zubar da jinin mahaddata alqur'ani alqurra yayyawa a sauran wurare da za a rinka zuwa yaƙi tare da kafirai. Kaga nan gaba za mu daɗa tafiya yaƙi. Wannan ya nuna ashe sahabbai suna hadda Ƙur'ani malam. Tun daga shi yaƙi guda ɗaya an kashe mutum 70 mahaddata, kaga akwai saura kenan. Har Umar yana jin tsoron ha kada fa a tafi wani yaƙin aje a daɗa kakkashe mana mahaddata. To wallahi malam, ana ba da labari faɗan nan da aka yi na Boko Haram a Maiduguri. Mun je muna tattauna da mutanen garin da malamai da sarakuna da waye, suna faɗa, wallahi sai kai kuka. Yara zarata, malamai matasa, masana Ƙur'ani, irin Ƙur'ani na Maiduguri, masha Allah, karatun Ƙur'ani irin na Maiduguri mai kyau. Allah kaɗai ya san adadin waɗanda aka kashe yara matasa mahaddata Ƙur'ani a yaƙin nan, ba za su irgu ba. An motsa Maiduguri, kai an motsa Afirka gabaki ɗaya.
Ya kan Qur'ani ne, gaskiya ne.
Wallahi tallahi malam, an mana ta'adi malam ba kaɗan ba. To kaga wannan yake nuna cewa dole ne mu sa yaranmu, mu sa su a makaranta su je su yi ta hadda Alƙur'ani. Jari ne yaro ya zama mahaddacin Alƙur'ani, kuma kwakwalwar yaro a daidai take da ta karɓa duk abin da aka sata. Umar ya ce to ina jin tsoron sauran wurare kada a samu matsala. Fa yadhhabu kathirun min alqur'ani, da yawa daga cikin alqur'anin da muke da shi a haddace a kwakwalen mutane ya zo i tafi, don duk wanda ya mutu da qur'aninsa za a binne shi. Illa an tajma'uhu. Umar ya ce ni ina ganin ya khalifa a haɗa ƙur'anin nan, don a lokacin ƙur'anin ba a har haɗa shi ba. Kamar ya ba har haɗa shi ba, ayoyi ne a jajjefe, wancan a can, wancan a can, wancan a can, wancan a can,
Idan mun tashi kamar haka ba.
bai zama littafi ba. Da haka kenan annabi ya bar duniya ƙur'ani ba a me yake ba, ba a haɗe yake ba. Waye ya ba da shawara a haɗa ƙur'ani? Umar.
Ba san da wani ba.
Ba magana, sai na Umar ya zo da alkhairai da yawa malam.
Ya san ne da
Umar akwai tunani, ya ce wa inni la'ara an tajma alƙur'an. Ya Abubakar, ni fa ina ganin kai za ka ɗauki nauyin hada alƙur'anin Allah. A wata riwayar ta Abi Dharr ya ce wa inni la'ara an yujma alƙur'an bi dhammi al-awwal, yujma bi dhammi al-ya, a hada ƙur'anin nan ya khalifa. Na'am, aikin shugaba ne, shine jagora, dole shi za a gaya wa a ce yayi ko ya ba da dama a yi. Ta faqala qala Abubakar qultu li Umar, ko fa qultu li Umar. Abubakar sai ya ce sai na ce wa Umar, kaifa af'alu shay'an lam yaf'alhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama? Yaya zan aikata abin da annabi bai aikata ba? Kaji Abubakar, kaji bin sunna malam, kaji sunna. Aiki ne mai kyau aka ce yayi, ya haɗa Qur'ani, kuma akwai maslaha, saboda shi ganin Umar mahaddatan ana ta kashewa, karfa a zo a waye gari duk an kashe mahaddatan Qur'ani.
A zo a samu matsala da 'yan baya. To wannan shine muhimmancin documentation. Ba Turawa ne suka kawo documentation ba, Musulunci ne ya kawo documentary ko documentation, records. A rinka ajiye records, ana rubuta abu ana ajiya. Wannan shari'ar Musulunci ne ta kawo shi, amma Turawa suka ƙarfe shi daga wajenmu, yanzu har suka fi muhimma a kai. Ƙur'ani laula documentation, da ba don documentation ba, ai da ba mu samu Ƙur'ani yanzu muna karanta shi, gashi nan ana buga shekara dubu da nawa ba. Ashe kaga duk abu mai muhimmanci a rinka rubutawa a aji. Wani tarihi mai muhimmanci a rubuta a aji. Wata magana mai muhimmanci a rubuta a aji, ai documenting. Addini ne ya zo da yin ajiye labari ko rubuta labari. Wani abu da ya shafi dangantaka ko wani ɗan uwa da aka samu cikin dangi mai jarumtaka, mai hali mai kyau, ai tarihinsa a rubuta. Wata rana zai amfani bayan shekaru 100 a ce ai a cikin kakanninmu akwai mutumin da ya yi zamani da ba wanda ya fi shi kyauta. To sunan kakannin namu ma yanzu duk saboda ba a rubuta duk ba mu sani ba. Yanzu mutum ya zauna ya gaya maka daga nan zuwa kakansa guda 10 ba zai iya yi ba, saboda ba a rubuta. Yau kalla yanzu baka je gidajen da zaka samu akwai takarda rubutacciya na iyalin familin gidan. Asalinku a Kano ko asalinku a Abuja ko a Maiduguri ko a Bauchi ko a ina, wane ne asalin kakanku? Tsohon kakanku ya taho ne daga Damagaran, ya zo da niyyar kasuwanci, ya auri matarsa wance, 'yar gidan su wane, suka haifi wane, aka haifi wane, duk a rubuce. Nan kana nan kana ta rikici, kana kaza kana kaza, ashe baka sani ba kana da kyakkyawan tushe a Nijar. Wataƙila iyayenka Fulanin Kamaru ne, can shekaru masu tsawo suka taho da sunan fatauci, da sunan kasuwanci, suka tsaya a garin kaza suka yi aure. Daga nan aka hayayyafa har kuka zama ku ne sarakunan garin, amma asalinku mutanen Kamaru ne. Wannan yana da kyau a tarihi. Ba mamaki wata ranka je ka nemi shugabancin ƙasan Kamaru wallahi. Ƙwarai da gaske. So amma ba ma yi, da muna yi da ya yi mana amfani. Yanzu wataƙila shugaban ƙasar nan da kuke tare ɗan uwanka ne, danginka ne sosai, iyayenku a tare suke, amma shi bai sani ba, kai ma baka sani ba. Kaga da akwai rubutu, ka je mai da ɗan takarda ka ce mai to ranka ya daɗe fa tushen mu ɗaya. To kaga a ɗan yayyafa maka a tuna da kai. Wallahi malam sai ka zo kai ka ga wani mutum mai matsayi, mai daraja, mai kaza, mai dama a hannunsa, ba ka da yadda za ka je gurinsa, kuma wallahi ɗan uwanka ne. Me yasa ba ma rubutu? Amma za mu iya gyarawa tun daga yanzu. Ko a iya gidanka ne ka ce wa 'ya'yanka gashi suna nawa ne, babana da baban babana dai wane ne, ku rubuta ku ci gaba da ajiyewa. Mutum zai zo ya fi ya mace ta je can ta tara 'ya'ya 20, ta haifi 'ya'yan nata su je su auri wasu, su tara 'ya'ya 8, 9, 10, su ma jikokin su. Kana zaune kana raye kana da 'ya'ya da jikoki da tattaɓa kunne, amma baka rubuta ba. Wani ya ce min sun yi taro irin na family ɗin nan, ya ce wallahi malam abu ya ban mamaki. Da suka zo irin taron family wata shekara ne, suka ce duk wani ɗan uwa da suka sani kowa ya zo da 'ya'yansa da danginsa, za a haɗu a ci abinci a sallah a gaisa. Ya ce wallahi da suka zo wurin bai ɗauke su ba malam, gari guda ne, duk haularsu ɗaya.
Ban sani ba.
Motoci, ba sani ba. Motoci, wance ina wane, ina wane, ina wane, suka yi ta haɗuwa. Wani ma sai ya haɗu da wani ma sun taɓa yin rikici da shi a wani wuri. An zo ana gabatarwa, kawai wane ya miƙe yana bayani, ni ne ɗan wane, jikan wane, babana shine wane, asalin unguwa kaza mu ne wane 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 kaza. Kawai sai ya ga ya tashi ya miƙe, kawai sai ya ji ya kira cikin kakanninsa, sai ya ji ya kira kakansa shi ma, ashe sun haɗu. Sun taɓa zuwa suka tafka rikici har da zuwa gurin 'yan sanda, kuma da ƙyar aka raba su. Yana zuwa kawai sai ya fashe da kuka, ya ce yanzu malam ashe ɗan uwana ne kai? Sai ce a yanzu kai ma ashe dangina ne kai. Ba ma yi a garin nan guda ɗaya wallahi malam sai ga akwai 'yan uwanka da baka san su ba. Ba ma yi. Yanzu kana aurar da 'yarka, Tana tafiya Lagos ta zauna a can, duk inda ta shekara 10, 20, 30 ta tara wata haula a can 'yan Lagos ɗin nan gaba ɗaya. Za ta yi ta yaɗuwa, su yi ta yaɗuwa, su yi aure, su aure wasu Yarbawa, su aure wasu kaza, su aure wane ne. Zuri'ar ta tafi can. Bayan shekara 30 ko na abu, wallahi mantawa ake yi. Amma asalinta 'yar nan ce, daga nan ta tashi ta je ta yi aure. Da muna bin dangi, muna bin 'yan uwa, muna rubutawa, da wannan abun bai faru ba. Don haka mu rubuta mu ajiye. Yanzu ba ga malam yana ja mana hadisi ba, in ya kawo mana hadisi ya ce wane dan wane, kowa sai an faɗi shi da ubansa, kuma sai an faɗa daga wurin wane a karɓo, saboda a nuna mana muhimmancin documentation a musulunci. Da haka don Allah mu rinka ajiye tarihi, mu rinka rubuta. Yanzu wani za ga Allah ya masa baiwa sosai a cikin baiwa sosai a cikin dangi, amma sai ka ga ba wani abin da aka yi. Ya kamata a rubuta abubuwan da yake da shi, a rubuta kaza da sauransu. Wani in ya zo yana baka labari, ai kaza ne ya faru lokacin kaza, asali sarki wani ma ai zuwa yayi kaza, ai an je ma an yi yaƙi, an shiga kaza, an yi kaza. Wani da ya zo yana ban labarin garin Kano ɗin nan asalinta, wallahi malam ne mamaki, amma duka babu shi a rubuce. Na ce yanzu wannan abin ka rubuta? Ya ce ina, ban rubuta ba. Ranar da ya mutu ya tafi da kayansa. So tarihi musulunci ne, shi yasa aka samu kutubu tarih da asiyar, littafan tarihi da sira-sira ta mutane. Da haka Umar a tunaninsa ya ce wannan yana da kyau, amma Abubakar sai ya ce yaya zan yi abin da annabi bai ba? Shi a wurinsa tunda annabi bai haɗa ƙur'anin nan ba, yana ganin bai kamata shi ya haɗa shi ba. Kaifa falu shay'an lam yaf'alhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umar ya juyo kan Abubakar ya ce huwa wallahi khair, ya ce wallahi jam'ul Qur'an ko da annabi bai yi ba, haɗa Qur'anin nan wallahi alheri ne. Saboda wata aya tana Kurna, wata tana Takai, wata surar tana can a Nijar, wata ayar tana can a unguwa kaza, wata ayar kowa ya haddace abin da ya haddace a babbaje. Yace yanzu Abubakar haka za mu yi ta tafiya, mutane suna ta mutuwa ba a rubuta Qur'anin nan ba.
Ya zo da magana gaba.
Kuma kai annabi ya baka halifanci, ya nuna ka, ai ya nuna cewa za ka yi abu na alheri ne, ai ko da bai yi ba, ai za ka dora ne akan aikinsa.
To za ka ɗora akan aikinsa.
To ku lura, wannan matsalar haɗa alƙur'ani a rubuce shi wuri guda a matsayin littafi lokacin annabi babu shi. A lokacin Sayyidina Abubakar ne, Umar ne ya ba da shawara. Umar ɗin da 'yan shi'a suke zaginsa.
Shekara ɗaya ba mai karatu
Ya ce wallahi alheri ne. Yanzu a cikinku akwai wanda zai yi jayayya da wannan maganar ta Umar? Ba zai yadda cewa alheri ba ne ba. Abubakar ya yi tiris. Ya ce, Umar ya ce in an bar wannan abin za a samu matsala.
Wa falam yazal yuraji'uni.
Bai gushe ba, Umar yana ta yi wa Sayyidina Abubakar. Abubakar ya shiru. Umar ya ce wallahi khair ya khalifa, ka sa a yi wannan aikin. Falam yazal Umar yuraji'uni fihi, ay fi jam'il Qur'an, hatta sharaha Allah lidhalika sadri wa ra'aytu alladhi ra'a Umar. Abubakar ya ce bai gushe ba yana ta komowa, ya je ya dawo, ya faɗa yau ban ba da amsa ba, ya sake dawo bayan wani lokaci ban ba da amsa ba, ya sake dawowa. Na ce masa yanzu an zo a yi abin da annabi bai yi ba. Umar ya ce wallahi alheri ne ya Abubakar. Abubakar ya ce kai, sai da Sayyidina Umar ya rinjaye ni na fahimci abin da Umar ya fahimta na alherin a haɗa wannan alƙur'ani mai girma. Allah ya buɗe min ƙirjina na gane, wa ra'aitu alladhi ra'a Umar, na ga abin da Umar ya gani, ni ma nace kai gaskiya wannan nasiha ce yayi min saboda Allah, kuma a matsayina na khalifa wato ya kamata na yi ƙoƙari wato na yi wannan aiki. To akwai hadisi daman da annabi ya faɗa, la taktubu anni shay'an ghayra alquran, Kar ku rubuta wani abu daga wurina in ba alqur'ani ba. A lokacin wannan hadisin ana cikin tsakiyar saukar da ayoyin alqur'ani, kuma annabi yana yin hadisai. Gudun kada a zo a cakuɗa da ayoyi da hadisai, a cakuɗa su wani wuri guda, shine annabi ya ce kar ku rubuta hadisi in ba ƙur'ani ba. Wannan maslaha annabi ya gani, saboda a farkon musulunci ne da Allah ya sa ake ta saukar da ayoyi, to kada a je a cakuɗa a rubuta hadisai ma duk su shiga cikin layin ayoyi, sai ce a rakkaza aka rubuta ƙur'ani kare. To a wannan cewa la taktubu anni ghayra alquran din, ai shi ma dalili ne akan jam'ul qur'an din, tunda annabin ai ya ba da dama ya ce a rubuta qur'ani. Tunda ku sun rubuta aya ɗaya aya ɗaya, me laifi dan sun hada surorin, sun hada suri guda, babu laifi a ciki, ba bid'a ba ne. Kamar yadda wasu 'yan bid'a suke cewa wai ai in ma bid'a ne da aka fara, Abubakar da Umar ne suka fara yin bid'a.
Suke kare bidiya su.
Wannan ita ce hujjar 'yan bid'a da suke makalewa, wai in an ce bid'a abin da annabi bai yi ba ne ba, to ai ga Abubakar da Umar sun yi bid'a, wal iyazu billah. Yanzu mutum ya buɗe baki ya ce hada Qur'anin nan da yake karantawa ya haddace shi yake kaza, wai bid'a ne. To ya zaka yi da hadisin da annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidina addu alaiha bin nawajizi, ku yi riko da sunnata da sunnar halifofina shiryayyu masu shiryarwa. Ashe Allah ya ba su dama, ashe annabi ya ba su dama cewa abin da suka zo da shi mu yi riko da shi. To Abubakar da Umar sun zo mana da cewa a haɗa alƙur'ani. Yanzu in ba a zauna aka haɗa alƙur'anin nan ba, ai da za a iya samun matsala.
Kitabun anzalnahu.
Aya tana can, aya tana garin can, wata sura tana wani ƙauye, kuma mutane suna ta mutuwa. Waɗanda suka haddace ayoyin da surorin suna ta mutuwa. An je yaƙi a laƙi ɗaya an kashe mutum 70. Umar ya ce in muka so muka sake tafiya yaƙin nan ba dainawa za a yi ba, in aka je aka ƙarar da masu ƙur'ani ya za a yi? Maza maza ya halifa ka sa a rubuce ƙur'anin nan a mai da shi littafi wuri guda. Jama'a wannan shine asali tushen haɗa alƙur'ani waje guda. Shikenan qala Zaid bin Sabit, Zaid bin Sabit mai riwaya yake cewa wa Umar indahu jalisun la yatakallam. Abubakar an gaya masa wannan, ga Umar din yana zaune bai yi magana ba. Sai Abubakar ya ce da shi Zaidu. Abubakar ya yarda da shawarar Umar kenan, sai ya kira wannan marubucin wahayi tun a lokacin annabi. Daman an saukar wa annabi ayar, shi yake zuwa yana rubuta da alƙalaminsa. Sai Abubakar ya ce to kai ya kai Zaidu, yaro ne shi matashi, innaka rajulun shabun, kai Zaidu fa kai mutum ne matashi, yaro ne, kana da nishaɗi, kana da ƙarfi. Jama'a kun ga amfanin yarinta da ainihin wato ba ni sunan shi, yaro ya zama yana da nutsuwa. Sannan Abubakar ya daɗa cewa aqilun, innaka rajulun shabun aqilun wala natahimuka. Kai Zaidu yaro ne kai matashi kuma kana da hankali. Yana da kyau malam manya su maka shaida a matsayinka na yaro kai mai hankali ne, ka ce wani ai mahaukaci ne, kai rabu da wannan mahaukaci ne. Na san akwai yan shashashasha, ka ga mutum malam yadda ka san watso shi aka yi daga sama, bai da kimtsi kwata kwata. To ba a san yaro matashi ya zama bai da kimtsi, ana so a ga kana da gentle ne kai, very calm, kana da nutsuwa, kana da hankali, kana tasarrufi mai kyau. To sai ga mutane suna karanta ka, sha'awar ka za a rinka yi. Ko masallaci kake zuwa baka kula kowa, wallahi sai ka ji ana magana ce wannan yaron ka yana da hankali, za ga yana da nutsuwa.
Wannan shaida ce mai kyau.
Shaida ce mai kyau. Amma mutum ya zama dan shashashashe, dan gagagagaga mara hankali, tun daga gidanku babanka ya maka shaida baka da hankali, baka da nutsuwa, ai ka shiga uku. To shi yasa ashe Abubakar ya karanta Zaidu, ya ce kai yaro ne matashi. Duk sahabbai ba wanda aka ɗora masa wannan aiki ne ya je ya rubuta Ƙur'ani ɗin nan, ya yi aikin haɗo ayoyin Alƙur'ani in ba Zaidu ba. Ya ce kuma ba ma tuhumanka. A to ka gani kenan wannan yana nuna Ana so mutum ya yi rayuwar da ko tuhumarsa ba a yi.
Wata kabura an yakula
Ijtanibu mawadi at-tuhami. Duk abin da za a iya tuhumar ka kar ka shige shi malam. Duk abin da zai jawo a tuhumce ka ko cin amana, a tuhumce ka ko da mu'amala da mata, a tuhumce ka ko da rashin gaskiya, a tuhumce ka ko da gulma, a tuhumce ka ko da rashin girmama mutane, a tuhumce ka ko da wani abu, dan Allah kar ka bari a yi maka wannan. Kuma duk inda za a je da kai, in dai wurin zai jawo tuhuma ne, to kar ka je. Wani yana ban labari, ku yi haƙuri bari ɗan jefa muku shi don zai muku amfani. Wani ne yana cikin gwamnati, a cikin wasu gwamnatoci da suka gabata, malami ne na addini, ana tare da shi a cikin harkar gwamnati. Gwamnan jihar ya shirya zai je ya rurrushe wato wasu rumfuna na mutane da suka yi su akan hanya, da suka yi ba ƙa'ida ba. Zai rurrushe su, zai zo ya gyaggyara, zai zo ya yi nasa. Kawai sai ce, a to ai abin da za a yi ma akram kallah kamata mu kira ya zo ya jawo mana ayoyi da hadisai da za su rinka bayani akan muhimmancin hanya da kulawa da hanya. A kira malam ya zo mu tafi da shi kafin mu ba da umarni da girodoji. Gwamna fa ya taho da gireda da menene. Ka duba malam, duba kuma kirshi na 'yan siyasa malam. Ba fa cewa aka yi ka faɗa a mumbarinka ba, a'a, inda za a yi aikin barnar ko za a gyara barnar, duk yadda kuka fassara shi. Sai aka ce bari a taho da akram kallah ya zo ya riƙe lasfika, ya jawo ayoyi, ya jawo hadisai akan muhimmancin kulawa da hanya da bin doka da oda. Shi kuma gwamna idan ya zo ya bayani ya ce to jama'a, akan bayanan da malam ya yi, shek ya yi, da haka gwamnati ta yanke shawara za ta rugurguje gurin nan gabaki ɗaya. Sai wani ya ce wa malam, ya ce malam, duk inda za ka yi kar ka yadda ka je wurin nan, don wurin tuhuma ne. Ba wani wanda zai iya fahimtar ka, aya ka, hadisin ka a nan. Abin hanyar cin abincin mutane inda suke sana'a su, ko da ba gaskiya suke ba, a wannan lokacin ba lokaci ne da idace ba. Dan gaba ɗaya ba za a ga laifin gwamnan wancan jihar ba. Za a ce ai malam ne ya zo ya ba da fatawa kawai, za su yi ta zagin ka har a gama siyasar. Shi kuma ya riga ya tsallaka ya yi gaba, ya gama ya je ya ci sanata abunsa, ya barka da wahala. Ya za a yi? Ya ce wallahi malam ka kashe wayarka ko ka buga mota ka bar garin nan, dan lalle yau za a yi rashin mutunci a garin nan. Yanzu kana ganin ko da gaskiya ce ya je faɗa, malam zai kuɓuta? Wallahi bai zai kuɓuta ba. Mutane suna da wahalar gane ka idan suna da son zuciya a cikin sha'aninsu. Abu na biyu, duk abin da ya shafi harkar rayuwar mutane da cin abincinsu, samun su yau da gobe, ya zama kai ne ta dalilin ka aka yi musu sababin salwanta wannan abun, ko da fa ba akan gaskiya suke ba, to wallahi laifinka su yafi. Don haka ko da yanayi zai sa mutum ya zama yana da wani matsayi, kar ya yadda a jefa shi wurin tuhuma. Wallahi nake gaya muku, kamar yanzu misali, wataƙila kana gyaran wuta ko kana gyaran plumbing, sai aka gayyace ka aka kira ka gidan karuwai, gida ne na mazinata, zina ake a gida. Sai aka ce ka je ka gyara musu wuta ko ka je ka gyara musu ruwa. Wannan mawdi'u tuham, mawdi'u tuhma, wurin tuhuma ne. Kana zuwa da sunan ka gyara musu wuta ko na abu, kana fitowa sai wani Alhaji a unguwar ku ya zo wucewa da mota, kawai sai ka fito sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko wani malamin ka ko abokinka ko dan uwanka zai ce a duniya ta lalace, kaga wani wallahi na gan shi, wallahi ido da ido na ga ya fito. Ba ruwansa da wata gudumar ka ta gyaran wuta ko wata jakarka, ba ruwansa. Kawai abin da zai ce wallahi ya ganka a gidan karuwai. Yaushe zai tunanin gyaran ruwa ka je yi? To me kai ka? Karka ji. Wannan misali ne ɗaya biyu na baku a rayuwa 'yan uwana. Duk wurin da yake akwai tuhuma a wurin, in dai akwai tuhuma na zubar da mutuncin addini da kima, to ka yi ƙoƙari ka ja jikinka.
Ko da ku a cikin tawagar ku wasu za su je, suka ce a ku je, wannan ba layin mu ba ne, in kun dawo Allah ke hanya. Dan akwai abin da wallahi in mutuncin ka ya riga ya zube, shi mutunci in ya riga ya zube, wallahi mala hakka mutu wani abun bare dawo ba. To kar ku bari a wulaƙanta ku. Dan haka ya ce ba ma tuhuman ka, ku yi ƙoƙari ya ko matasa, kar a tuhume ku. Yace kunta taktubul wahya li rasulillah, kana rubuta wahayi wa manzon Allah, dama aikin ka ne. To ya kai Zaidu, fatatabba'il qur'ana fajma'ahu, ka je ka bi qur'ani, alqur'ani da surori in hada. Yace wannan nauyin sa yafi komai. Kaga nauyin da Abubakar ya ji lokacin da Umar ya gaya masa, yanzu shi ma Zaidun ya ji wannan nauyin.
Shi ma zai da Saboda duk biyayya ga Annabi.
Tsabar biyayya ga manzon Allah da kuma tsantseni jama'a, tsantseni tsantseni a cikin addini. Kaga dai aikin alkhairi ne, amma ka duba yadda suke taka tsantsan. Yace wai, ya ce kai qultu kaifa taf'alani shay'an lam yaf'alhu an-nabi. Ashe shi ma Zaidun yana da fahimta irin na Abubakar. Sai ya ce wa Abubakar da Umar, ya ce ya Abubakar, ya Umar, yaya za ku yi abin da annabi bai yi shi ba? Annabi bai hada Qur'anin nan ba, yaya za ku tsaya ne abin da annabi bai yi ba? Ashe malam sahabban nan ƴan sunna ne malam.
Duk da cewa sun fi shi su biyu, amma bai iya tsaya musu gaskiya ba.
Sun fi shi matsayi, sun fi shi ɗaukaka, shugabanninsa ne, amma kare darajar annabi, kare sunnar annabi, kare kimar addinin, su kansu sai da ya fafata da su. Malam Qur'anin nan kafin ya haɗu wuri guda an yi tatabarza malam. Amma yanzu gashi malam Allah ya taimake mu, muna ta karanta shi wuri guda. Yanzu kai da an ce wasu ayoyin suna Mauritania, sai mun je can mu nemo su. Wasu ayoyin suna can a Sudan, wasu ayoyin suna can a ƙasar Afghanistan, wasu suna Indonesia, wasu suna sun babbazu.
Afghanistan, Afghanistan.
Malam ai wani cewa zai kai na haƙura. Allah
Ya na maka lokaci yayi.
wallahi wani cewa zai na haƙura. To amma kaga alheri ne. Yace yaya za ku yi?
Umar
Abubakar yake cewa huwa wallahi khairun. Shi ma ba sai ya dawo yana cewa abin da Umar din ya gaya mai ba, sai yake gaya zai ce wallahi alkhairi ne. Falam azal uraji'uhu hatta sharaha Allah sadri lilladhi sharaha Allah wato lahu sadr Abi Bakr wa Umar. Ban gushe ba suna ta maimaita mun har sai da Allah ya buɗe kirjina da irin abin da ya buɗe ƙirjin sayyidina Abubakar, ni Zaidu na fahimta. Yace fa qumtu, sai na miƙe, fa tatabba'tu alqur'ana, na yi ta bin alqur'anin nan. Allah ya ji kan Zaid bin Sabit, Allah ya saka wa Zaid bin Sabit. Duk wanda ya karanta Qur'ani yau wallahi Zaid bin Sabit yana da lada malam.
da Umar.
Malam da Umar kai, babban mai lada Umar, sai Abubakar khalifa, sai kuma Zaid bin Sabit.
Yawwa.
Ina fata ana fahimta. Yace na yi ta bi ajma'uhu, ina hada shi min ar-riqa'i. Ar-riqa jam'i ne na ruqa, irin fata kenan. Malam wasu ayoyin da surorin a cikin fata aka same su. Ina buzu? Bayan buzu sai ga an rubuta sura guda, ko bayan fatan akuya, ko bayan fatan raƙumi. Ka san ana rubutu a jikin fata da tawada. To duk daga cikin fatu aka ɗebo wannan ayoyin da surorin, ko wasali fa babu wallahi. Wal aktafi jam'i ne na katif, da ƙashi, irin ƙashin kafaɗa ɗin nan. Saboda talauci ba fefa, a ƙashi suka yi ta rubuta ayoyin alƙur'ani. Yanzu ni da kai yanzu nan ga ƙur'ani nan izu 60, sai mutum ya zo ya ɗauke shi ya gama karatu ya wallar da shi a sahu, ko ya miƙe masa ƙafa kamar zai taka shi, ko zai ajiye shi ya jefar da shi. Ka ji da yanda suke karanta ƙur'anin a cikin me fata, a cikin ƙashi. Mutum ya ɗauki fata ya sa gaba yana ta tilawa, a nan zai karanta, kuma shi ma sura ɗaya ko sura biyu. Sauran surorin suna ina? Ba sa nan. Duk sahabban da suka mutu a lokacin annabi ba su taɓa ganin ƙur'ani a haɗe ba. In suna son su yi tilawa su karanta sai dai su ta nemowa. Kai wani ma bai ma taɓa ganin ƙur'anin ya haɗa shi ga baki ɗayansa ba ma, saboda wahalar haɗa shi. Sai dai masu hadda, ya haddato wannan ya jera, ya haddato wannan ya jera. Ya ce haka ne ta bi ina haɗawa. Wal usb, usb jam'i ne na asib, ina irin itacen zarbar dabino ɗin nan. Usb itacen dabino. Kalmar riqa na gaya muku fatu, al aktab kasusuwa, usb shi kuma irin itacen dabino, jaridun nakhli kenan. Suna rubu wa sudurir rijal, da kirazan mazaje. In je ƙirjin wani in ce fitar da abin da ka haddace. Yace hatta wajadtu min surati tauba ayataini ma Khuzaimat al-Ansari, har sai da naje wurin Khuzaimat al-Ansari, shi ma mai hadda ne, na samu ayoyi guda biyu a cikin suratu tauba a wajensa. An ta neman su ba a same su ba, ashe suna wajen Khuzaimat al-Ansari. Ina ayoyin da suka shiga? Ga amfanin hadawan ko?
Da ya mutu ba an samu matsala. Ya ce maza maza kawo su, yana karɓa ya haɗa ya rubuta, sai suratul Tauba ta cika. Allahu akbar. Ya ce lam ajidha ma ahadin ghairu, duk sahabbai duniya gabaki ɗaya ba neman da ban yi ba, ban samu wannan ayoyi guda biyu suratul Tauba ba wallahi sai a wajensa. Shikenan ya zo a riwayar Abu Dawuda, riwayar Yahya ibn Abdurrahman ibn Hatib, ya ce sai Khuzaima ibn Sabit sai ya zo yake cewa inni ra'aytukum taraktum ayatayn. A wannan riwaya ta Abu Dawud, shi Khuzaima ne ya ce kai Zaid, na ga kuna hada Qur'ani fa, ni fa na ga kun bar ma wasu ayoyi guda biyu, lam taktubuhuma, ba ku rubuta ba. Suka ce a wani ayoyi ne? Sai ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum mana. Kaji laqad ja'akum ce ta bata, laqad ja'akum din da yau ake addu'a da ita, yau ake karanta ta a cikin amadan da ta bata. Waɗannan ayoyin gabaki ɗayan su sai a wajen Khuzaimatul Ansari aka same su. Ina fata ana fahimta. Shikenan ya je ya ɗauka ya rubuta har zuwa ƙarshe. Wannan shine ƙarshen kisan jam'ul Qur'an da malam ya kawo mana. So idan har wani ɗan bid'a ya kafa hujja cewa an yi bid'a, to ina jin kuna da amsar da za ku bashi. Kuma babban amsa da za a bashi ne, ai annabi ya gaya mana duk abin da Abubakar da Umar da Usman da Aliyu suka zo mana da shi, mu ɗauka mai aiki da shi, shi ma sunna ne. Allah da ikon sai ce alaikum bi sunnati, bai yi shiru ba, sai ce wa sunnatil khulafa'ir rashidin, da sunnar halifofi na shiryayyu masu shiryarwa. Da haka babu bid'a a cikin sunna, wallahi babu bid'a a cikin sunna kwata kwata. Allah ya ganar da mu, Allah kuma ya ba su lada wannan babban aiki da suka yi. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuma harshe Allah ya mana afuwa. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.